Majalisar Shura ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta amince da wani ƙudurin doka da ke buƙatar dakatar da hulɗa da hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, wato International Atomic Energy Agency IAEA, har sai an cika wasu sharuɗa da ƙasar ke nema. Wannan dokar, wadda wato tuni majalisar dokokin ƙasar ta amince da ita, ta hana wakilan IAEA wato shiga ko gudanar da sa ido a tashoshin nukiliyar Iran matuƙar ba amince da wasu muhimman buƙatu na Iran ɗin ba. Baya daga cikin sharuɗan da Iran ke nema a cika shine a tabbatar da 'yancinta na inganta ma'adanin uranium bisa tanadin aya ta 4 a cikin yarjejeniyar hana yaduwar makaman nukiliya, wato Non-Proliferation Treaty NPT, wadda ƙasar ta sanya wa hannu. Matakin da majalisar shura ta ɗauka na zuwa ne yayin da wato ake samun tsaiko a tattaunawar diflomasiyya tsakanin Iran da ƙasashen yamma, musamman na gane da shirin nukiliyar ta da kuma takunkuman da aka ɗora mata. Yanzu haka dai ana jira majalisar mulki ta ƙasa, wato wadda ta ƙunshi manyan malamai da alƙalai ƙarƙashin jagorancin Ayatollah Ali Khamenei, ta tantance kuma ta amince da ƙudurin kafin ya zama doka a ƙarshe. Bayan amincewa, ita ce za ta fitar da cikakken tsarin aiwatar da dokar da kuma lokacin da za a fara aiwatar da ita, lamarin da ke iya ƙara dagula alaƙar Iran da manyan ƙasashen duniya da kuma hukumar IAEA. Iran dai na jaddada cewa manufarta ita ce samun makamashin nukiliya domin amfani da shi ta fuskar wutar lantarki da magunguna, ba wai don ƙera makami ba, ko da yake ƙasashen yamma da dama na nuna shakku game da hakan.